Kun ji shekaran jiya wani ya zaga ko Abuja, shi ma an sa mai taya. Allah shi musu albarka. Duk wanda ya yi ku yi mai haka nan. In ba su bari ba mu bari. Wanda ke ganin kamar wasa ce ake yi ya gwada. Kowane gari duk inda kun ka samu ya zagi manzon Allah, mu abu guda muke so ku sa shaida. Amma kar ku bari ya koma gidansu. A kashe shi, bayan an kashe a sa mai taya. Eh, a ƙone shi. Bayan an ƙone kuma gawayin kuma a sheƙe, a murtsutsuke shi a sheƙe ga iska, shikenan. An kashe kafiri. To sai Allah ya ce Allah shine wanda ya aiko Annabi sallallahu alaihi manzo Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da shari'a da kuma addinin gaskiya, li yuzhirahu ala dini kulli, domin ya rinjaye sai aka addinai dukkan su, walau karihal mushrikun. Wannan kun ba sai mushrikai suna so ba, ko da mushrikai sun ki. Ina fatar kun fahimta. Ko kaga ashe kenan ba wai yadda su ake nema ba, ko sha'u am abau, ko sun so ko sun ki, Allah tabaraka wa ta'ala ya azama kansa haka cewa sai ya rinjayar da addinin nan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko da mushrikan duniya sun ki. Don haka abu guda an magani shi aku zo ku bi annabin, sai ku huta da wannan bakin ciki da kuke tare da shi. In ba haka ba ko haka za ku rayuwa, haka za ku mutuwa, kuma ku tashi gobe kiyama ku shiga wuta. Allah ya shirya da mu. To yanzu wanda Allah ya tabbata mana da cewa shi ya aiko shi da shirya da addinin gaskiya, don Allah ya kamata kuma wani ya zo gaba gare mu cikin garin mai ce zagin sa zai ko haɗin wata muguyar kalma zai game da shi? Kaga bai yi ma'ana ba. Duk wanda ya yi haka nan kuma ya yi tsokana. Duk abin da mun kai mai, in dai adalci za a yi, ba mu adda laifi ba, shi adda laifi. Tunda ku diba, ba wai Sakkwato kawai ba, duk wani gari na musulmi, akwai wani gari na musulmi da babu kiristoci ciki? Wa an ka taɓa? Ba a taɓa kowa ba, suna na suna lalurorinsu. Taimaka musu ma muke yi, muke ba su gidajen haya su zauna, shagunan da suke kasuwanci muke ba su haya. To da ba mu sun su muna ba su haya? Eh, shekara nawa muna tare da su? Iyaka sai in iya shege ya motso mu sai su zo kuma su da ƴan haya fa baƙi ne ba garin nan, ba garin su ba ne. Kuma wai gaba gare mu wai za su ɓaci annabin mu cikin garin mu. Don Allah renin wayo bai kai renin wayo ba? A ya kai renin wayo. Eh, ko garin su sun ka zagi annabin mu, ai sun yi mana cin fuska, balle garin mu ku zo baƙi kuma ku ce addinin mu za ku lalatawa, kuma tunanin ku kai ku yi mu ƙyale ku. Tunda demokuraɗiyya ce, akwai albarkar baki ko akwai albarkar faɗin baki. Ai albarkar faɗin baki ta tsaya inda mutuncin manzon Allah ya fara sallallahu alaihi wasallama. Da zaran ka taɓa mutuncin manzon Allah, to ba wata doka da ta baka dama ka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ta. In kuma akwai ta, to ta cuce ka. In akwai dokar da ta baka wannan dama, to wannan doka ta cuce ka, saboda kana cin mutuncin manzon Allah, kana kwana lahira, muna kai ka lahira. Ina fatar kun fahimta. Wannan magana ce wadda babu gudu babu ja da baya gaba gare ta, kuma muna kira duk inda ya faru a yi haka nan. Duk wanda ya yi muku tsaurin kai, ya yi muku rashin kunya, ya zagi manzon ku gaba gare ku, to ku gwada mai cewa manzon Allah yana da masoya. Ku gwada mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da masoya. Yana da masoya ko baya da? To ku gwada mai manzon Allah yana da masoya. Ina fatar kun fahimta. Me za ku yi mai? Ku kai shi lahira. A gama da wannan, sai dai uwa ce ta haifi wani. Allah ya shiryar da mu. Haka duk dai cikin suratul Saffi, tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Na'am.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To Allah tabaraka wa ta'ala cikin waɗannan ayoyin guda biyu ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga Allah ya kira mu'minai ko? Duk wanda a masallacin nan mumini ne? To ga umarni daga Allah.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kamar mun amsa mun ce na'am ya Allah. Sai ya ce hal adullukum, kuna son in daidaitar da ku ala tijaratin, akan wani nau'in kasuwanci, wani irin fatauci, tunjikum min azabin alimin, wanda zai tseratar da ku daga azaba mai zogi, azabar wuta. Ga wani nau'in kasuwanci. Me a fa'idar kasuwanci? Ba a samu riba ba? To ga wani nau'in kasuwanci wanda shi ba riba kuɗi za ku samu ba, a tseratar da ku zai yi daga azabar wuta. Kuna so in daidaitar da ku? Kamar mu'minai sun ce eh, muna so ya Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah wa rasulihi, da kuma manzonsa. Shikenan, magana ta ƙare. Kaga daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya lamunce mana in mun yi zai tseratar da mu daga azabar wuta, imani da manzon Allah yana ciki. Tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da kuma manzonsa. Wa tujahiduna fi sabilillah, kuma ku yi jihadi cikin daga tafarkin Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma rayukanku. Sai Allah ya ce zalikum, wancananku, khairul lakum, shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun zan kuna sani. Waɗannan ayoyin guda biyu me suke nuna mana? Suna nuna mana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da Allah ya alƙawarin tseratar da bayansa daga wuta in sun yi imani da manzon Allah na ciki. Yanzu jama'a, cikin mu akwai mai son a sa shi wuta? To daga cikin abin da zai tseratar da kai daga wuta, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu don Allah, duk wanda sababbiya ta in kai yadda da shi Allah zai tseratar da kai daga wuta, wannan ƙaramin mutum ne wurin Allah? Sannan mu yana da daraja a wurin mu ko baya da? To wanda ya ce zai zo gaba gare mu ya aibanta shi, mi ya bida? Ya biɗi bala'i, bala'i kuma wanda in ya taso kowa bai iya tare mishi. Duk wanda ya ce ya zo gaba gare mu ya aibanta wannan wanda Allah ya ce in mun yi imani da shi zai tsere da mu daga azabar wuta, to kaga bai biɗi zaman lafiya ba.